Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo na wannan channel tamu mai suna Mu Koyi Forex TV channel, wanda muke kawo muku darasi wato ɗai-ɗai ɗai-ɗai har darasi guda 15. Ga waɗanda suke tambaya ina channel ɗin take, ta ya za mu ganta, abinda kawai za ka yi shine za ka zo wajen YouTube channel haka, ka rubuta YouTube. Kana rubuta YouTube zai kawo maka haka, sai ka danna enter. Da ya kawo maka enter, sai ka jira. Da ya kawo, gashi nan misali, sai ka rubuta, sai kai searching a nan gurin, sai ka rubuta Mu Koyi Forex, Mu Koyi Forex. Gashi nan zaka rubuta Mu Koyi Forex. Ka ga dama ka sa TV, TV channel, gashi nan. So kana dannawa sai ka danna enter. Da ka danna enter zai kawo maka wannan channel tamu mai albarka, yanda zaka samu wannan. Kun gan su nan gaba ɗaya. So kana hawa kanta haka, da ka danna, misali kana buɗe channel, abinda zaka fara yi na farko zaka danna subscribe. Da ka danna subscribe zai kawo maka duk abin da kake buƙata insha Allahu. Kamar yanda na yi haka, sai ka danna notification, sai ka danna, aka danna notification bell, gashi nan. So idan kana neman darussan da na yi gaba ɗaya, akwai gurin nan da aka ce playlist, gashi nan. Kana danna playlist zai kawo maka jerin ainihin videos ɗin gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani, waɗannan videos ne gaba ɗaya. Nan amfani da indicator, ga bidiyon nan na farko gashi nan. In ka danna zaka gani play all videos. In ka danna zaka gani gashi nan Mu Koyi Forex complete lectures. Da ka danna zai kawo maka videos ɗin gaba ɗaya, ga su nan a jere, zai kawo maka su gaba ɗaya, zai kawo maka su. Kun gani, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har zuwa darasi na 10. So idan ka koma ɗayan ma haka, in ka gama da wannan part 1 ɗin, gashi ga part 2 ɗin nan. Part 2 gashi nan, trend line, okay, gashi nan a sama, kun gan shi nan, forex trading version 2 complete, gashi nan. Sai akwai forex trading version 3, shi ma gashi nan a kusa da version 2. Da ka danna sai kuma ka zo a ɓangaren smart money wanda muke kai yanzu insha Allah. So wannan shine a taƙaice. So yanzu kan na ɓata lokaci, bari na koma kan darasin namu sai mu fara. A darasi na baya abin da na yi bayani, na yi bayani akan yadda ake duba market structure ta hanyar tafiyar da kasuwa take, ma'ana ko kasuwa tana uptrend ko tana downtrend. So abin da ban yi bayani ba shine ban yi bayani akan lokacin da kasuwar take tafiya in ranging form ba. Amma kar ku manta cewa shi uptrend yana tafiya ne ana samun low da high, sannan sai a fara higher low, sannan sai a fara higher high. Sai in aka samu low da high, daga high kasuwa za ta dawo ƙasa ta yi higher low, sai kuma a fara samun higher high, sai a ƙara samun higher low. Idan kuma ka koma ɓangaren downtrend, shi kuma ana samun high ne da low, sannan sai kasuwa ta koma ta yi lower high, sai ta dawo tana lower low, sai kuma ta ƙara lower high, sai kuma ta dawo tana lower low, har a nan sai ka sami abin da za ka samu. So wannan kenan. Abin da yanzu za mu bayani shine, to idan kasuwar duk ba wannan tafiyar take ba, a structure ɗin na movement na kasuwar shine. Amma ina so mu sani cewa shi fa harkan forex kowa da yanayin yanda yake koyar da shi, kowa da yanayin yanda yake koyar da shi. Kar ka ce lalle lalle wanda wancan yake koya ma shine yanda wannan zai koya. No, ba haka bane ba. Kowa akwai yanda ya fuskanci wannan kasuwa, kuma akwai yanda ya gane ta, sannan akwai yanda take tafiya. So don haka kawai ka ce lalle lalle sai abin da wane yayi shi za ka yi, no. Wanda ka fi gane karatun ko ka fi gane saƙon da ake turawa, ka tsaya ka mai da hankali, domin duk message ɗaya ne, abu ne guda ɗaya kawai. Babban abin da ake so, yaya za ka shiga wannan kasuwar. Kasuwar forex ana fuskantar ta kala-kala, hanyoyi daban-daban, wanda kowa yakan gano wace hanya ya kamata ya bi domin ya samu ya dinga samun na kashewa. So wannan shine insha Allah. So kamar yanda na saba, zan fara fitar da ainihin abin a design, ko kuma in ce in pictorial representation, ta hanyar amfani da ainihin wannan zane before na je kan chart ɗinmu. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Forex TV channel insha Allah. So gashi nan, misali idan ka zo nan gurin, let's say a ce yanzu ka zo, sai ka zo ka rubuta abinka haka, ka zo ka ɗauki kana so ka fitar da ranging market. Ba wai ka kalli kasuwa kawai kana ganin kasuwa ka ce a'a ranging market, ko kuma ka kalli kasuwa ka ce ai kasuwar ranging take, ko kuma kawai ka kalli kasuwa ka ce kasuwar ai ga irin structure ɗin da take tafiya. No, akwai abubuwan da ake dubawa.
Kafin kasuwa ka ce tana tafiya in ranging market, dole sai ka samu abin da ake kira a consolidation ko kuma support and resistance, ma'ana kasuwar tana tafiya a kai da kai. Misali zan bayar yanzu yanzun nan. Let's say a ce yanzu muna da wannan, misali muna da nan, sannan muna da nan. So wannan misali muna da nan, muna da nan. To a koda yaushe yana farawa da low da high. Kar a manta wannan formula da nake bayarwa. Wannan shine high already. Duk formula ɗinka ka fara fitar da high. Misali na samu high ɗina, na samu high, sannan sai na zo a nan ƙasa na ce mai low, misali na ce low. So a wannan tafiyar babu inda kowanne ya zo ya wuce komai. So na samu high, na samu low. So don haka yanzu daga high kasuwa za ta dawo low haka. In ta koma low, so ina fatan cewa ta zo, idan ta wuce nan gurin ya koma higher high, amma idan ta tsaya a nan ya koma high again. So don haka nan ya zama support and resistance kenan. So kasuwar za ta ƙara dawowa, misali daga nan za ta dawo. Idan ta zo, a ƙa'ida ina so na ga ya wuce nan, so amma bai wuce ba. So don haka nan ya zama shi ma ya zama low kenan. So don haka ya zama support kenan. So kasuwa sai ta ci gaba da tafiya a haka. One, za ta dawo, ta ƙara dawowa nan, ta ƙara dawowa nan, ta ƙara dawowa nan. Za ta iya maka wasu abu haka, ta koma, za ta iya, ya danganta, ta dawo, ta dawo nan. So wannan tafiyar da kasuwa take shi ake kira ranging market ko consolidation, ko kuma ainihin a kasuwar tana tafiya ne support and resistance. So nan gurin zai zama maka resistance kenan, resistance line zai zama resistance line ɗinka, wanda shine duk lokacin da kasuwa ta zo za ka yi selling. Nan kuma tunda definitely nan gurin kasuwar take taɓawa take wannan, to zai zama support line. So support line misali gashi nan. To duk lokacin da ka samu kasuwa haka a irin wannan tafiyar, to ana buying ne a daga nan gurin. Nan gurin shine buy zone ɗinka, nan gurin kuma zai zama shine sell zone ɗinka. Duk lokacin da kasuwa ta taɓa nan gurin, zai zama shine sell zone ɗinka. So kar ka wannan, kar a zo a yi wannan, misali kana da buy, kana da sell. To don haka wannan shine. A idan an riga an gane wannan tafiyar, so yanzu zan je cikin chart kamar yadda kowa ya sani. A kar ku manta, kuna tare da ni Auwal Ali Umar, mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Forex. Kuma wannan bidiyo kyauta ne, ba wai ina yin shi bane dan ka biya kuɗi a wannan kenan. Sai dai idan kana buƙatar mentorship, so akwai program da nake na mentorship wanda muke koyarwa tun daga ainihin darasi na farko har zuwa inda mutum zai fara shiga kasuwa ya fara wannan trading na kasuwan forex insha Allah. So kai tsaye bari in tafi cikin chart don na nuna mana abin da ya kamata mu yi insha Allah. Mu sauraro lafiya. Yauwa, barkanmu da sake saduwa, so a dawowa. So alhamdulillahi, a duk lokacin da kake neman kasuwar da take trading a support and resistance, yanzu bari na concentrating iya nan gurin domin na nuna mana shi ma. Kar ku manta cewa na gaya mana cewa komai daki-daki za mu bi har mu zo lokacin da za mu shiga cikin kasuwa. So zan yi supporting da zan yi ainihin concentrating daga nan zuwa nan gurin domin na fitar da abin da nake fitarwa. So kamar yadda na gaya mana shine, duk lokacin da zaka fitar da support and resistance, abin da kake buƙata dole ka fitar da key ɗinka, ka fitar da key guda biyu. Zaka fitar da ainihin high ɗinka ne. Idan ka fitar da high ɗinka, sai kuma ka fitar da low ɗinka misali. So let's say a ce in na ga dama a nan gurin zan iya amfani da wannan high ɗin, zan iya amfani da wannan low ɗin. Idan na yi amfani da waɗannan guda biyun, na riga na gama. So don haka yanzu zan zo na rubuta musu. Gashi nan na zo na samu high ɗina, ga high nan na samu. To definitely tunda na samu high, nan zai zama muni shine low ɗina. So ga low ɗina nan, na samu low. Tunda na samu low, abinda kawai zan yi wannan, tunda buying ne, zan canza masa kala ya koma a ainihin black, tunda ina amfani da chart ɗina. So na samu high da low, kawai yanzu zan nemi raguwar. Idan kuma ba haka ba, ina so na samu duk inda kasuwa ta fi motsawa ne, to waɗannan su ma za su kasance high da low ɗina. Ga su nan waɗannan ƙananan. Wannan ma duk abubuwan dubawa ne, dukkansu su ma abubuwan dubawa ne. To don haka yanzu misali zan ɗauki abuna sai na saka shi a nan. Zan ɗauki abuna na sa shi a nan.
To don haka yanzu zan ɗauki ainihin tool ɗina na saka, sai na measuring low ɗina, sai kuma na zo na measuring high ɗina. Gashi nan misali, gashi nan na riga na saka. To tunda na samu high, na samu low, so duk lokacin da kasuwa ta dawo nan gurin, a nan gurin zan yi selling. To don haka kun gani, gashi kenan, a nan ina da sell opportunity, zan dawo, gashi nan. So a nan gurin zan zo sai na ƙarasa nan kuma zan zo na yi buying. Gashi nan zan zo na yi buying a nan gurin, gashi nan na yi buying. So again, kun ga kasuwar da ta dawo ta ƙara zuwa, ta ƙara dawowa. So don haka yanzu still zan ƙara dawowa a nan na yi selling, zan zo na yi selling market. Misali, zan yi sell, gashi nan. A nan still in na ƙara dawowa zan zo sai na yi buy. Idan kuma na ga waɗannan abubuwan sun tafi, waɗanda suke bibiyan darasin mu kun san cewa wannan a ainihin reversal formation ne, kowa ya riga ya sani, wanda na koyar da shi tun a version 1. Gashi nan, kun gani, da blue kenan na bayar. Da kasuwar ta haka sai ta dawo. A nan gurin ni wanda yake da ilimin forex, a nan ya kamata ka shiga, ma'ana za ka jira confirmation kenan, sai ka jira. So kun ga kasuwar bata canza direction ba, bata fita da nan daga nan gurin ɗinmu ba har sai da ta je misali ta gama duk abubuwan da take yi na tafiya da komai, sannan sai ta fita ta je ta ɗanyi abubuwa. So daga nan kuma sai ta canja ainihin akala, ta ƙara tafiya tana wasu abubuwa. So wannan shine abin da ake magana trading ranging market ko kuma consolidation. Bari in rubuta sunan a sama. Za ka iya kiran shi ranging market ko consolidation gashi nan, ko kuma support and resistance. Wannan shine sunan wannan type na kasuwa. So wannan shine. So haka idan ka ƙara dubawa zaka gani kasuwar dai bata wuce waɗannan abubuwan. Ga su nan, misali zaka samu support ɗin da yake da ƙarfi, za kuma ka samu support ɗin da yake ainihin misali zaka ga support ɗin da yake ainihin mara ƙarfi. Mostly support and resistance yakan faru a sama, wanda wani lokacin sukan kira shi double top, wani lokacin su kira shi triple top. Wannan triple top ɗin shi ma yana nuna reversal. Kamar yanzu kun ga a nan gurin ai double top muke da shi. So don haka tunda mun samu double top, gashi nan mun samu M, so kasuwa za ta yi ƙasa. Idan kuma ba da wannan kai amfani ba, ka ce ka samu triple bottom, gashi nan one, two, three. To idan na ga an yi wannan touch ɗin, na riga na san cewa kasuwa ta zama weak, insha Allahu dole za a yi breaking wannan. So haka idan kuma a continuation ne, shi ma sai ka duba ka gani kamar yadda muka yi a wancan darasin namu, wanda insha Allahu shi ma idan na zo zan yi bayani, sai kowa ya mai da hankali ya tsaya. Kun ga wannan, gashi ga yadda tafiyar ta yi. Misali, ga yadda tafiyar ta yi, ta zo. Kun ga muna da how many top? One. Muna da touch nawa? Gashi nan, kuka lissafa, ɗaya, biyu, uku, sai kasuwa ta taho dish dish, gani, dish dish dish, ta yi sama kawai. So wannan shine insha Allah. So don haka ku ci gaba da bibiyan mu, kar ku manta ku danna mana like da subscribe a wannan bidiyo. A darasi na gaba kuma in Allah ya yarda za mu ƙara shiga. A okay, na manta ban faɗa mana ba cewa shi wannan darasin ina yi ne ina ɗan haɗa shi da ainihin price action na wannan kasuwa. Misali, da SMC da price action ina ɗan haɗawa domin mutane su fahimci bayanin sosai da sosai insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.